Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi mana alƙawari, zan yi bayani yau akan scalping. So bari mu network ya buɗe sai muyi bayani. Masha Allah, network yana hanyar buɗewa. Okay, sorry. Yauwa, ya ma buɗe. So mutanen mu suna ta tambaya wai me ake nufi da scalping? Ana karatu sai a ce akwai trading ɗin da yake yin zama scalping. To ma'anar scalping shine, ko in ce scalper. Kusan scalping shine gundarin aikin shi kuma scalper mai yin aikin ko? So ga wani token mai sunansa COT, mun gan shi a tsakiya. So idan muka buɗe shi, muna so mu gane me ake nufi da scalping. Ya za a kai ma ka zama scalper? To shi scalping ba wani abu bane face wani kalar trade da ake yi wanda za ka shiga da zummar da token ya ɗan motsa da kai sai kai sauri ka fita. In ya ƙara baka entry ka ƙara shiga, sai kai sauri ka fita. Ba ana nufin ka zo neman X da yawa ba. A taƙaicen taƙaicewa kenan a yaren da mutum zai gane. Wannan shine scalping. Abin da nake nufi a nan shine token, bari mu bani misali kafin network ya buɗe. Misali, token ɗin nan mun gan shi a 37K. So yana motsawa, yana ganin sa a 37K muka gan shi kamar entry yake, sai mu shiga. Da mun ga ya koma 39K misali ko 45K haka, ka ga ya ɗan motsa kaɗan, kawai sai kai sauri ka fita. Shine shi ma'anar dai scalper zai ringa amfani da support and resistance. Da ya gan shi a support ya siya, da ya ɗan fara motsawa kafin ya je resistance ɗinsa ma sai ya siyar, sai ya kuma jira sai ya ƙara zuwa support ɗin. Akan token ɗaya sai kai trade kamar guda 10, guda 20. Kun ga a nan yanzu wannan in ka buɗe token ɗin nan kaga, ka duba ka gani ya dawo 37K, sai da ya koma 73K sannan ya kuma dawowa. Ya dawo sai da ma ya dawo 24K ya koma 73. Yanzu kun ga ya dawo nawa? Ya dawo 30K, yanzu ya kuma tashi ya tafi 30, ya tafi 37K. Kaga akwai probability yanzu yana nan 39K. Akwai probability ɗin zai iya zuwa irin 53 sannan ya dawo. To amma ta yaya za mu gane? Yanzu muna so mu gane scalper. So akwai wani abu guda ɗaya da yake yana da muhimmanci mu san shi a kasuwar trading. Bari in nuna mana shi. Wannan abun za ka ga wani nasa green, wani nasa ja. To duk inda ka ga jan nan, wannan ja ɗin kenan. In dai ga irin wannan ja ɗin, ana nufin da mutum da ya shiga kasuwancin nan asara yayi. Idan muka buɗe wannan za mu tabbatar. Wannan 47 ɗin nan ka gani? Ya sai bot 65, ya sayar da 40, ya sayar da 45, ya asarar $19. Kun gani ko? So irin wannan yanzu misali, bari mu nemo me ake, wanne ne scalper. Bari mu ga wannan ya siya kuma sai ya siya kuma sayarwa ne. Masha Allah. To wannan shine scalping. Kun ga me ya faru a nan gurin? Wannan a riba yake ko ba? Wannan ire-iren waɗannan su ne kamar scalpers. Kaga ya samu profit na har dala nawa? Ku duba ku gani. Ya sayi dala 200. Ya sayar da dala 12. Ya sayar da dala 212. Kuma yanzu haka yana da ragowar $53 a kan wallet ɗinsa. Yanzu token ɗin da ya ragowa yana da 53. Kaga ya samu wajen $63 kenan riba. To irin waɗannan su ne scalpers, suna scalping kenan. Ake nufi scalping shine misali kaga ya siye shi, yana siya sai ya ga ya ɗan bashi riba sai ya siyar, da ya ga kuma zuwa entry sai ya kuma shiga. Ka duba ka gani. Ya siye shi a 25K. Mun duba a nan a code ɗin yadda ya siye shi. Can ƙasan kenan 28, za mu ga ya siye shi a 25, a zero shida guda, kun ga 06 daga 25 ya sayar da shi, da yana zuwa 29 ya siyar. Bai kuma siyan sa, kun ga sai kuma siyan sa a 36. Kun ga ya ɗan nan ya sayar da shi a 29. Bai ƙara sayar da shi ba sai da ya je 46 ya kuma sayarwa 52. Kun ga yayi scalping kenan. Sai da ya bari ya ƙara durowa ƙasa yana tunanin ya kuma zuwa wani support ɗin nan kenan. 36, kun ga sai ya ga ya kuma durowa sai ya mai DCA, ya kuma sai mai DCA, ya ga yana ta durowa sai kuma siyan sa a 24. Sai ya ga ya kuma kamar durowa ne yana tashi, yana fa ya fara tashi sai kuma siyan sa a 26, 27. Kaga yana zuwa 30, a already fa inda ya siya a 24 ɗin nan sanda ya je 30 ai ya samu riba. Sai ya sayar da wani portion a ciki, ya kuma sayar da wani portion a ciki. Ka gani har ya je 40 yana siyarwa. To wannan shi ake nufi da scalping. Bari mu kuma duba wani. To wanda yake irin wannan trading ɗin shine scalper. Abin da ake nufi, bari in buɗe mana kamar misali wannan token ɗin. Misali ka sai token a nan gurin 37, yana zuwa nan gurin sai ka sayar da shi. Can kan ka ce me sai ga ya kuma durowa nan gurin, sai ka sauri ka kuma siyan sa. Yana zuwa nan gurin kuma sai ka kuma siyarwa. Kun gane me nake nufi? Ka siye shi a nan Ka siyar a nan. To wannan shine scalping. Wannan shine trade. Ba shi da wahala abun nan, sai ɗan banza, sai abu mai albarka. Yana buƙatar kawai gogewa ce da ka zama smart trader. Shi ma'anar smart trader shine trader mai ƙwaƙwalwa, mai tunani, wanda idan zai shiga kasuwa zai kalli kasuwar, zai shige ta, ya ga whale suna ciki, ya yi ƙoƙari ya shiga a lokacin da whale suka shiga kuma ya riga su fita. Matuƙar ka bari whale ɗaya, biyu, uku suka fita daga token, to duk kyansa ba yawa. Kun wannan ma scalper ne. Mu taɓa mu ga. Unrealized shi ba ma wani riba ya ci da yawa ba, amma dai still scalper ne idan muka duba abin ya fito. To ga wani, bari mu duba mu ga, ga wani mai 74 ya sai da 74. Kusan duk wanda za ka gansu profitable ɗin yauwa. To alhamdulillah, kun ga asalin scalper. Ku duba ku ga. Ya sai 92, ya sai 92, ya sai dala 10, dala 92. Kun guda nawa ya siya? In muka taɓa za mu gani. Ya sai guda 1,623. To amma mu duba nan guda nawa ya siya. Kun gani? 1,623. Kaga wannan shine scalper. Yana shiga kasuwar nan me yau, bari in buɗe shi. Kun ga abin da yayi. To wannan shine scalper. Abin da yayi shine yana shiga kasuwar nan, yana siyan dala 92 nan gashi a can ƙasa. In minutes daga a 40 ko ya je 44, sai ga ya koma mai dala 100, sai ya siyar. Sai ga ya dawo 37, 35, sai kuma siyan sa a 35. Lokacin ya sayar dala 83. Kan ka ce me ya ga ya koma 41, sai ya sayar da shi ya koma 93, 98. Kun gane ai. Nan sai kuma ganin sa, sai kuma durowa 33, sai kuma siya. Yana zuwa 37 sai kuma sayarwa. Kaga yana ta bin ƙaramar riba, ƙaramar riba. To wannan shine scalper. Shi scalping ana yin sa kuma sai shi scalper suna suna ne. A part of wannan ma ba ma sai ila a nan ba. Shi ko wani ɗan day trading ma ko ɗan wanda yake trading na swing, shi ma wasu suna kiransa scalper saboda ba holding yake ba. Kusan duk wanda yake iya siyan token bayan 'yan mintuna ko kwanaki kawai sauri ya sayar da shi, ana iya kiransa da scalper. Ba ana iya kiransa scalper. Shi ma scalper ne. So kun ga gasu nan, kun ga wannan, ku duba wani abu don Allah, ya sai na dala 100. Ya siye shi a 47. Yana zuwa 54 ɗin nan, kaga 06 nan, kaga yana zuwa 54 kaga ya sauri ya sayar da shi ko? To kaga wannan shine scalper. A scalpers ɗin nan zaka ta kuma shi scalper, ƙa'idar scalper dama baya bin riba mai yawa. Shi ba mai neman X da yawa bane ba. Ina fatan mun gane me ake nufi da scalper. Ba wani abu ne mai wahala ba. To bari mu je mu ƙara nemo wani mu ga ko za mu ƙara samu. Kaga wani mai wayo yanzu a nan 39K ɗin nan zai shige shi. Ya zai shige shi wannan token ɗin. Da ya ɗan bada mintunoni, mintuna kaɗan, sai ya sauri ya fita. To wannan shine scalper. Kaga wani CTO mai kyau. Wannan token ɗin ya kamata mutane su bibiye shi. CTO ne mai kyau wannan token ɗin. Wannan token ɗin zai iya yi. Amma sai a za mu tabbatar da zai yi. Ta yanda za mu tabbatar, sai mu taɓa holders. Mu ga shin holder, kafin ma ka duba ka ga wane irin holders ne. Yanayin holders ɗin da ka gani a kansa. Shin holders ɗinsa are they on profit kuma still ba sa son siyarwa? Wannan wani sirri ne da ko 'yan VIP class ƙarshen abin da za a faɗa musu kenan akan shiga wannan token ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a faɗa musu. Irin wannan abun ake dubawa. To bari ya buɗe mu gani. Network ɗin ne ba kyau, sai mun yi haƙuri. Mun ba da 'yan sakanni mu gani ko Allah zai sa ya buɗe. Network ne ba shi da kyau sosai. In sha Allahu zai buɗe. Bari mu gani. Ko baya zan koma in kuma komawa.
Hai, network ba kyau, network ba kyau, network ya hana ni in mana karatu. To amma na san ai jama'an mu already an riga an gane. Kaga wannan token ɗin fa yanzu ma ƙoƙarin tashi yake yi. Akwai probability kuma zai iya zuwa nan. Zai iya zuwa irin 75K sannan ya sauko. So amma ba zai yiwu in tabbatar maka da cewa ka shiga ko kar ka shiga ba har sai na duba wannan. Wannan token ɗin kamar zai yi. To bari in ɗan gwada abun nan duk da ban gani ba. Wanda zai siye shi, bari in gwada mana siyan sa mu gani. Kun ga ina tunanin wannan kamar zai tashi. Bari in nuna mana yadda ake scalping. Dan na gan shi a 39K ko? To bari in haka. Ina akwai wani token da ya bani asara da yawa, bari in duba shi ina Trojan take. Sorry. Bari in je in nemo Telegram. Ok. Ashe ma na ɓoye Telegram ɗin saboda zan yi wannan bidiyo ɗin. Ba dama ma in ɗauko shi ba, sai dai muyi haƙuri.
Kaga yana ya fara tashi ko? Wannan token ɗin zai tashi kuma zai bada mamaki. Community takeover ne. Wannan amma ba zai yiwu in tabbatar da zai siyu ko ba zai siyu ba. Dole sai na gana. Holders ɗinsa, yauwa to, yauwa to, kaga wannan naga ya rufe abun nan ɗinsa. Bari in ga. Yauwa, kun ga wannan? Wannan irin wannan token ɗin, to shine token ɗin siya. Wannan ba ma ja in ja a kai. Wannan token ɗin token ɗin siya ne. Wannan token ne na yin scalping, jama'a, kun gan shi nan. Wannan token ɗin zai bada ma'ana. Ba wata katsinke, ba wai makawa, wannan insha Allahu zai bada ma'ana. Kaga profitable traders ne suke shigansa. Kaga wannan, kaga yanzu ka duba a minti 3 ya saka 114. Yana sa 114 ɗinsa. Gashi a nan, kun gan shi a nan, kun ga wani scalper. Kun gan shi. Ya sai na dala 114 har ya sai da ita. Ah, sorry, kun ga ya tafi abun ma. Kun ga gashi a nan. Gashi a nan, mun gan shi a nan. Ya sai na dala 114. Har ya kaga nan da ya ga an fara minus sai ya fita. To amma still za ka gan shi a profit yake. To irin waɗannan su ne scalpers. Yanzu za a ce nan ya ɗan motsa kaɗan, nan an ɗan samu irin $200 ta shiga haka. Za ka ga nan nasa ya ƙaru sai ga ya fita. To irin haka a nan ake samun scalper. Na kamar wannan mai 132 ɗin nan sai mu taɓa muga tunda mun ga yanayin abun nan ɗinsa, mun san ba sau ɗaya ya siya. Yauwa, kun gani? To kun ga a nan, ka duba ga. Ya sai dala 66, ya sai dala 104. Ya siye shi a 70. Sai da ya tafi one, kaga sannan ya siya. To wannan shine scalping. Da fatan mun gane. Shi scalping ba shi da wahala, ba wani dogon karatu bane da zai wahalar da mu. Mu dai abin da muke nema da kar a manta a yi liking, a subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To bari mu ga bubble map na wannan token ɗin domin mu tabbatar da za mu iya scalping a kansa. Banda na ɓoye Telegram ɗina saboda ni da Trojan gaskiya nake trading da tuni na siye shi, bana son in je in sha wahalar buɗe shi ne, shi yasa, saboda ina son in nuna mana karatu. Karatun mu ya fi mun wannan muhimmanci. Kaga yana ƙasa, zai fi ƙara ƙasa kuma sai sama. Kuma definitely wannan zai ƙara sama saboda ka duba shi kaga community takeover ne, kuma sannan token ne mai masifar kyau. Gashi nan quote bubble map. Bari mu gani a bubble map ma za mu iya gane shi ma. Za mu ga ya yanayin activity ɗin holders ɗinsa suke. Shin suna siye su rarraba wa wallettuka da yawa ne ko kuma yaya yake? Akwai masu ƙirga huge amount? Yauwa, ku duba ku gani. Kun ga fresh. Ku duba ku ga. Kun ga ba fresh wallet ba, ba fresh token ba ne ba. Kaga wallettuka da yawa suna da alaƙa da junansu. Ku duba ku gani. Kaga abin tsoro ne. Amma ba fa haka yana nufi da ba wai ka duba duka waɗanda suke da alaƙa da junan nasu ka taɓa, za ka tarar 3%, 4%, duk ire-iren wannan percentage ɗin nan ba percentage ne mai yawa wanda zai hana ka shiga token ɗin nan. Da ganin yanayin jan guda ɗaya ne kaga mai percentage da yawa yake da 1%. Na yake da percentage nawa ne wannan? Yake da 1%. To amma in mun taɓa ƙananun nan, ka duba, ka taɓa wannan yanzu muga. Kaga 0.9 29%. To duk ba wani percentage ne da zai tsorata ka ba. Kuma token ɗin nan gaskiya future token ne, zai iya bada ma'ana wannan token ɗin. Kawai abin da nake so ka sa shi a watchlist ka gani, in ya baka entry ka shiga ka yi mai scalping, ka sauri ka fita da fitarka. To sai mun haɗa wani sabon shirin domin sabon ilimi da za mu ɗauka. Amma ina roƙon mu fa da a daure a yi liking, a subscribe, sannan a yi wa 'yan uwa sharing, abokan neman ilimi na crypto domin su amfana, domin golden opportunity suka samu, ba lalle ne a ce in kuka rasa wannan dama ku ƙara samun ta ba. Na gode, na gode, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Bye bye.